Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. حسبنا الله ونعم الوكيل. Bayan haka muna ƙara gode wa Allah madaukakin sarki wanda ya samar da mu, ya raya mu, ya ba mu lafiya, ya nuna mana wannan lokaci mai albarka bayan mun gama azumin watan Ramadana tare da ibadun da suke ciki da bayansa. Alhamdulillah, ga ce za mu dawo ko mun dawo karatunmu na Dausayin Sunna a wannan yammaci na Alhamis, daidai da 28 ga watan 7 miladiya 2016, inda insha Allah domin fa'idantar da ‘yan uwa na yanzu da kuma masu zuwa, za mu yi amfani da wannan lokaci wanda mausimul Hajj yake doso mu, mu yi silsila da ta shafi aikin hajji insha Allah. Kuma za mu karanta wannan abun ne daga littafin fikihu wanda aka yi shi daidai da yadda zamani yake da abubuwa da suka kasance, kuma ba a yi watsi da mazhabar Imamu ba, Imamu Malik, Allah ya ƙara yarda da shi. Musamman za mu karanta babun aikin hajji a littafin Addaktor Sadiq Al-Giryani, a littafinsa Mudawwanatul Fiqh Al-Maliki wa Adillatu. Zai ba da fa'ida insha Allah. Saboda haka za mu yi a cikin wannan littafi juz'i na biyu, a nan ne ya yi maganar aikin hajji ɗin, shafi na 81. Da yardar Allah muna neman dacewarsa ya ba mu dama mu karanta shi dalla-dalla, filla-filla, domin ‘yan uwa su ji. In ma an samu dama a yi photocopy, kowa ya riƙa karantawa, ya zama mun yi darasi kurun na musamman, ainihin silsila akan ainihin aikin haji daga yanzu har zuwa a fara tashin alhazai insha Allah. Wanda Allah subhanahu wataala ya sa ya samu wannan, to zai masa fa'ida da na ji da kuma na gani ga tana ana yi a bidiyo. Allah ya da zai ba da fa'ida ga yara masu tasowa da kuma duk wanda Allah subhanahu wataala ya sa wannan abun ya je hannunsa. Alhajju, ainihin kalmar alhajju, malam ya ce ta'rifuhu, ta'rifin kalmar aikin hajji. Ya ce alhajju fil lugha, abin da ake nufi da hajji a harshen Larabci, huwa alqasdu marratan ba'da ukhra, shine nufi, ka nufi wani abu marra bayan marra, wato bayan ka nufe shi kuma ka ƙara nufarsa, kuma ka ƙara nufarsa, kuma ka ƙara nufarsa a lokuta daban-daban. A lugar Larabci, to abin da ake nufi kenan da alhaji. Wasu miya hajjul baiti hajjan, an ambaci ainihin nufin ɗakin Allah mai alfarma da suna hajji ɗin da.
Li'anna an-nasa ya'tuna ila al-baiti sanatan ba'da sanatin, domin mutane suna zuwa aikin hajji, suna zuwa ɗakin Allah mai alfarma na Ka'aba, wato shekara bayan shekara. Kamar ƙala ta'ala, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, wa idh ja'alna al-bayta masabatan lin-nasi wa amna. Ka tuna yayin da muka sanya ɗakin Ka'aba, shine ɗakin Allah mai alfarma, masabatan linnasi, wajen kaiwa da kawowa ga mutane, wato ya zama masaba ta mutane, wa amna, kuma waje ne na aminci. Suratul Baqara aya 125. Ay makanan yarji'una ilayhi, ai waje wanda mutanen suke zuwa in sun je kuma kowa sha'awa yake kara komawa, in ya dawo sha'awa yake kara komawa, kowace irin wahala aka sha kuwa. Kaza abubuwa ne guda uku masana harkar rayuwa suke cewa babu yadda za a yi ɗaya daga cikinsu, wato mutum bai ji yana son ya koma ba, ko guda biyu ne suke cewa guda biyu ne, wato mace duk irin wahalar da ta sha a haihuwa, to za ta so kuma bayan ainihin ta murmure, ta samu lafiya, yaro ya murmure, ya fara marzaye ba, an gane ko, bare ta fara ganin sa jugui-jugui yana yawo a gabanta yana kewaya ta, kuma a ce wacce suka haihu tare da ita, ita ta ƙara haihuwa, ita kuma yanzu shiru ba wani bayani, to hankalinta sai ya tashi, sai ta juyo cewa tana son ainihin a ƙara samun yaro. To haka duk wahalar da kuma, to haka aikin hajji, duk irin wahalar da mutum ya sha, in dai ya san me ya je yi, ya san kuma dan me ya je yi, to shi ma duk irin wahalar da ya sha, to da lokacin ya dawo sai ya je yana san ya je, saboda wannan magana da Allah subhanahu wataala ya faɗa, masabatan linnas. Ina fata an gane. Wato masaba ne ga mutane, wato mutane suna so su je, in sun dawo su ƙara komawa, in sun dawo su ƙara komawa. Ko amna, in waje ne na abinci. Ai makana yarji'una ilai wa yatunahu marratan ba'da marratin, suna komawa zuwa gare shi marra bayan marra. Wa kazalika, to haka nan fa innal hajja, domin Alhaji ya til baita fi awwali qudumihi, yana zuwa ɗakin Allah mai alfarma farkon zuwansa, fa ya ya kewaya shi, ya yi dawafi, thumma ya kharuju, sannan ya fita, li ya'uda ilayhi ba'da arafatin, dan ya kara dawowa zuwa ɗakin bayan an ji an yi tsayawa Arafa, to kuma zai kara dawowa da tawafin ifadati domin ya yi tawafin ifada. In ya yi tawafin ifada, thumma ya kharuju, sannan ya fita, li ya'uda ilayhi marratan ukhra, an gane ku, ba'da Mina, dan ya kara dawowa zuwa gare shi bayan ya koma gaban Mina, kuma ya kara dawowa, yana nan yana ta zuwa, yana ta yin nafila, kuma yana ta yin nafila, sannan kuma zai zo ya yi tawaful wada'i ya fita zuwa gare su. To duk da ya samu dama ta umra ko kuma ta yi ne aikin hajji, sai ya kara dawowa wannan ɗaki. Eh, ba a kosawa da shi, ba a gajiya da shi. Wa haka za haka dai fa ma'anar hajji, saboda haka ma'anar hajji ya tazammanu ma'anar audi, yana kunsar ma'anar komawa, an gane ko? Ko ya tazammanu ma'anar auda, yana kunsar ma'anar komawa, wa ruju'a, da komawa dai ilal makani, zuwa wannan wurin, marratan ba'da marratin, ko al marratu ba'da al marrati, wato wani karan bayan wani karan bayan wani karan bayan wani karan. Wannan shine a luga. Wal hajju fi urfi shar'i, amma hajji a urfi na shari'a, qasdun makhsusun, wato wani nufi ne abin keɓanta, bitawajjuhi, da fuskanta, ila Makkata, zuwa Makka, li ada'i ibadatin, domin bayar da wata ibada, tattamilu ala ihramin, wacce ta ƙunshi harama, wa tawafin, ta ƙunshi tawafi, wa sa'ayin, Ta ƙunshi sa'ayi tsakanin Safa da Marwa wa wuqufin bi Arafa, da kuma tsayawa a filin Arafa. In an kula, wato malam yayi wata irin wato gogewa a nan, yayi wata irin hikima, wato ya kawo rukunan aikin haji guda huɗu a dunkule kullum. Dama rukunan su ne ayan niyya da ɗaukar harama ɗin, an gane ko, sai dawaful ifada, sai kuma sa'ayu bai na Safa wal Marwa, sannan ainihin alwuqufu bi Arafa. Dama rukunan aikin haji guda huɗu ne kullum, a riƙe su, za mu tattauna a kansu ainihin a ciki nan gaban insha Allah. Wannan ya yi kyau ƙwarai da gaske. Sai ya ce alhajju fardun marratan fil umr. Ita haji farilla ce marra ɗaya a rayuwar mutum, wato sau ɗaya ake so a yi a rayuwar mutum, shine na wajibi. Amma an samu dama kuma an ƙara zuwa, an ƙara zuwa, an ƙara zuwa, wannan kuma ainihin wato ni'ima ce ta Allah subhanahu wataala ya ba da ita, ya yi kyau. Allah ya ƙara maimaita mana, waɗanda ba su je ba Allah subhanahu wataala ya hore musu su je. Dalla ala anna al-hajja fardul kitabi was sunna wal ijma'. Wato fardun al-kitab was sunna wal ijma', wato yana daga abin da ya shiryar cewa aikin hajji farilla ne, alkitabu alqur'ani, was sunnatu da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wal ijma'u da haɗuwar malamai. Duk waɗannan sun shirya akan cewa aikin haji farilla ne akan kowane musulmi wanda ya shaida la ilaha illallah Muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam kuma ya samu dama. Kala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce walillahi ala nasi hijjul baiti man istata'a ilayhi sabila. Hijjul baiti, zuwa haji ɗakin Allah mai alfarma, wajibi ne ala nas, akan mutane, Allah ne kuma ya ɗora musu haka. Amma man istata'a ilayhi sabila, wanda ya samu damar zuwa. Za mu maganar istita'a, samun damar, a nan gaba. Wannan Surata Ali Imran aya ta 97. Wa bi hadisi Abi Hurairah radiyallahu anhu, ya zo a hadisin Abu Hurairah, Allah ya kara yarda da shi, kala ya ce khatabana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya mana khutba. Fa qala, sai ya faɗa cikin khutbar tasa ya ce ayyuhan nas, ya ku mutane, kad faradallahu alaikum alhajj, hakika Allah ya farlanta muku aikin haji, fa hujju, sadaka ku je ku yi aikin haji. Fa qala rajulun, sai wani mutum ya ce a kulla amin ya Rasulullah, kowace shekara za a je a yi aikin hajjin ya manzan Allah? Fa sakata, sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi shiru, hatta qala ha thalathan, har mutumin ya faɗi wannan tambayar sau uku. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce law qultu na'am, da na ce eh, la wajaba, da ta wajaba akan ku, wala mastata'tum, kuma da ba za ku iya ba. Thumma qala, sannan sai manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce zaruni ma taraktukum, ku barni mutukan na ƙyale ku, ban ce muku wani abu ba, ban yi muku magana ba, ban ce ku yi kaza ba, ban ce ku bar kaza ba, ko ganin na shiru, to ku ƙyale, ku ƙyale. Fa inna ma halaka man kana qablakum, ku sani ba kadai waɗanda suka zo kafin ko sun halaka ne bi kasarati su'alihim, saboda yawan tambaye tambayensu, wa ikhtilafihim, da kuma sabawarsu, ala anbiya'ihim, absa annabawan. Saboda haka fa idza amartukum bi shay'in, idan na umarce ku da cewa ku yi wani abu, fa atu minhu mastata'tum, to ku zo da shi daidai gwargwadon ku yadda za ku iya. An gane ko? Wa idza nahaytukum an shay'in fad'uhu, idan ko na hana ku ga barin wani abu, to ku bar shi kurum. Wannan hadisin Imam Muslim ya rawaice shi a juz'i na 2, shafi 90, shafi 975. Wa qad ajma'a al-muslimuna, hakika musulmi sun haɗu, ala anna al-hajj min fara'id al-islam marratan fil umr, ga cewa aikin haji yana daga farillai na musulunci akan kowane musulmi Maza da mata waɗanda suka shaida la ilaha illallah Muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam kuma sun samu dama, to su yi aikin haji marra fil umr, sau ɗaya a rayuwarsu. Fa ma za da ala marrati fa huwa mandub. Idan abin da ya karu akan marra ɗaya, to wannan mandubi ne, ma'ana an so. Wa yata'akkadu talabun nadbi bi i'adati al-hajj marratan kull 5 sinina. Wannan mandubancin yana karfafuwa akan dukkan musulman da Allah subhanahu wata'ala ya raya shi da lafiyarsa da damarsa da ikon zuwa hai bayan ya yi aikin haji, kuma Allah ya raya shi ya shekara 5 lafiyarsa kalau, kuma yana da dama, akwai ikon zuwa, akwai kuɗin zuwa, akwai lafiya, ga rayuwar kuma, an gane ko? To an so duk bayan shekara 5 to mutum ya maimaita zuwa aikin haji. Na fata an gane wannan wata kwana ce mai kyau ƙwarai da gaske, wanda Allah ya ba shi dama yana nan a raye, ya yi aikin hajji na farilla, bayan ya yi aikin hajji na farilla kuma Allah ya haure masa, yana nan a raye, yana nan lafiyarsa kalau, kuma yana da dama. To in an yi shekara 5 to ya yi ƙoƙarin ƙara maimaita aikin hajji. Wannan mandubi ne, an so. Allah subhanahu wataala ya taimake mu ya ba mu wannan ainihin wato dama. Wannan kuma ya zo ne, malam ba haka nan kurin ya faɗi wannan ba, ya ce ya zo ne a cikin faɗin annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ya ce hadisin Abi Sa'id al-Khudri, Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu, ta anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, cewa tabbas manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ya ce qala Allah, hakika Allah madaukakin sarki ya faɗa, ya ce in abdan asahahatu lahu jismahu, idan wani bawa na kyautata masa jikinsa, na inganta masa lafiyar jikinsa, wa wasa'atu alaihi fil ma'ishati, dan wani bawa na yalwata a gare shi a harkar rayuwa, tamdi alaihi khamsatu a'wami, shekaru 5 suka shuɗe a gare shi, la yafidu ilayya, kuma bai zo wajena ba, wato bai zo ya zama bakona ba, an gane ko? Wafudu baki kenan, manyan baki na wani babban mutum, to wafudun lahi, an gane ko? Wato manyan baki na Allah alhazai, ina fata an gane. A ce yayi shekara 5 na inganta lafiyarsa, na inganta jikinsa, na yarwata masa rayuwarsa, bai rasa ci ba, bai rasa sha ba, bai rasa abun hawa ba, bai rasa guzuri ba, bai rasa ainihin yadda zai iya yi ba, har shekara 5 ta wuce masa bai zo ya zama bakona ba. To lafiyu ilai, bai zo ya zama bakona ba, la mahrumun, wallahi wannan mutumin ainihin an haramta mu samun arziki na lahira. An fahimci hadisin ko? La mahrumun, wallahi wannan mutum wallahi abin haramtawa ainihin alkhairi ne daga gare ni, wato ba shi da alherin lahira. Nan duniya dai ka sha yarwata masa, amma ya kasa ganewa. Duk shekara 5 akalla ana son mutum ya yi aikin hajji ma, to bayan shekara 5 yana nan a raye kuma da lafiyarsa da wadata da komai da iko, to ya je aikin hajji. Wannan ne dalilin da aka kawo wannan. Wannan hadisin kuma Imam Muslim shi fitar da shi, wanda yake so ya gan shi a cikin jizigi na 2 shafi 993 za a ga wannan hadisi ainihin a cikin Imam Muslim. Ya ce wa min fardil kifayati, yana daga abin da yake farilla ne na kifaya. In aka ce farilla ne kifaya, wato wasu za a iya ɗauke wasu. Farilla iri biyu ce, akwai fardu ainin, akwai fardu kifaya. Fardu ainin kowa in aka ce fardu aini to wannan abin wajibi ne akan sa, ba wani wanda zai yi ma ya ɗauke ma. Yanzu kamar salloli guda 5 kullum fardu aini ce akan kowa, ba wani wanda zai iya ɗauke ma. Ina ba ta an gane. Azumi in yazo fardu aini ne akan kowa, ba wani wanda zai iya ɗauke ma. Amma wannan abin da za ku faɗa shi ko fardu kifaya ne akan al'umma.
Akan musulmi baki ɗaya shine wa min fardul kifaya ala jami'il muslimina, yana daga farilla ta kifaya, wato wani ya iya ɗauke wani akan gaba ɗayan musulmi. Iya'ul musimi fi kulli sanatin bil hajji wal umra, wato a raya musimul hajj, wuraren na aikin hajji da yin dawafi na ifada a Kaba, da zuwa tsayuwa filin Arafa, da yin sa'ayi tsakanin Safa da Marwa, an gane ko, da kuma yin niyyar ɗaukar harami din da cewa an tafi aikin haji. To wannan wuraren da zama a Mina ɗin nan da zuwa Muzdalifa, an gane ko, wannan tsukin waɗannan wuraren, to a samu al'umma daga cikin al'ummar musulmi duk shekara ko mutum 10 ne a ce sun zo sun yi tsayawar aikin haji, to wajibi ne akan al'ummar musulmin duk duniya gaba ɗaya, farzu kifaya. Ran da aka samu ko mutum 10 ne suka zo suka yi, to sun ɗaukewa sauran al'ummar musulmi na duniya. Amma ran da aka ce gaba ɗaya an wayi gari mutum ko 10 ne ba su je sun yi aikin haji ba, to duk duniya ta yi laifi. Duk duniya gaba ɗaya kowa ya yi laifi nan, ba wani wanda ya kuɓuta. Na fata an riƙe mun wannan. Karatu ne mai zaman kansa, yana da muhimmanci a riƙe shi. Yau fi kulli sanatin bil hajji wal umra wa ta'mir al bayt, dole a je a raya wannan ɗakin mai alfarma da sunan aikin hajji. Wa ya'zamu al muslimuna jami'an bi tarkihi, al'ummar musulmin duk duniya gaba ɗaya za su yi laifi babba a wajen Allah subhanahu wataala a ce an waye gari gaba ɗaya an samu wata shekara a ce ba a je aikin haji ba. Allah bai taɓa yin wannan abun ba kuma tun daga farkon duniya har zuwa daga ran da aka ce annabawa su yi aikin haji, to ba a taɓa samun wata shekara wani annabi ko wasu annabawa ba su yi aikin haji ba, ba taɓa yi ba. Har zuwa shugaban mu annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, to babu wata shekara da aka ce ba a yi aikin haji ba. Duk rigimar da ake a duniya, duk talaucin da ake a duniya, to sai Allah ya hore wasu sun je sun yi aikin haji saboda tsayar da wannan farilla. Ina fata an riƙe mun wannan gaba. Yau wa sahihu, mala ya ce zance mafi inganci inda ulama'ina, a wajen malamanmu, annal hajja yajibu ala al-fawri, cewa haji tana wajaba akan ainihin gaggawa. Da zarar mutum ya samu dama, to maza maza kar ya wasa ya ta aikin haji. Kana samun dama ta buka yaƙin haji, kar ka ce irin abin da wasu ke yi, eh samu dama ba, amma ga wasu kuɗi wallahi, amma dai ina dai da wasu bukatu. Kai bari, da ka samu kuɗi ka samu dama ka tafi aikin haji, to ba za tafi ka je ka yi. Wannan malaman ma kan wannan suke yawa alal fauri, a bisa gaggawa. Haka ainihin malaman suka faɗa. In an duba Wafa'ul Wafa za a ga wannan ainihin magana, juz'i na 2, shafi 943 da shafi 944 ai da biyar, za a ga wannan magana cewa malamanmu na Malikawa, a gane ko, bisa jagorancin Imam Malik, to hajji ana yin ta alal fauri ga wanda ya samu dama, da gaggawa ke tafiya a yi. Kar ka ce sai sai sai, in kana wannan sai sai din, shi nan sai ya zo ya tsaye maka shakiyanci har gaba ɗaya kurin ba za ka waye gari ba sai ka je ka tsakanin garu da garu a ƙasa, a bunne tukunya a sama da kai, shi kenan kuma ka yi kawo da laifi. Allah ya tsare. Shi yasa Imam Malik ya ce alal fauri, da an samu dama maza da bayan haji maza. To amma alal faurin idza tawaffarat shurutul wujub, idan sharuɗa na wajabci suka cika ga mutum, da hadisin Nabi sallallahu alaihi wasallama, saboda hadisin shugaban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce man kusira, wanda aka karye kafafuwansa, au uri au arija, ko ya zama gurgu, faqad halla, hakika ainihin ya zama ainihin ihlali, wanda shikenan magana ta kare, sai ya warware har masa da zuwa aikin hajji. Fa alayhi alhajju min qabil, ala shekara mai zuwa in ya samu lafiya ya warke ya dawo ya yi aikin hajji. Idan wanda ba shi da damar zuwa kenan, cikin magana ta kare, amma wanda yake da dama to kar ya wasa. Eh, wannan haka yake ainihin.
Malam, mutum iya wannan niyyar kuma kan cewa ya zai tafi.
A to akwai magana tana nan zuwa. Suka ce idan namiji ne, idan namiji ne ya yi shirin tafiya aikin hajji sai kuma ya makance, ko kuma yana cikin makantar ne sai Allah ya hore masa damar zuwa aikin hajji. To a nan aka ce Wannan damar tasa za ta zartu idan ya samu abubuwa guda biyu, ko ya samu wani wanda zai yadda shi ma za shi aikin hajji ya masa jagora duk inda za a, an gane ko? To babu laifi ya tabbatar ya zartar da wannan ƙudurin nasa. In kuwa bai samu ba, to yanzu ta sarai a kansa. In kuma bai samu wanda zai masa ainihin wannan voluntary din ya taimaka masa cewa ya masa jagora sa bakin haji ba, to in ya samu wasu kuɗin, an gane ko, to ya biya wa ɗan jagoransa.
Na'am, na'am, na'am.
An gane ko? Sai su tafi aikin haji, ba ta tsare ba dai.
Na'am, na'am.
Ina ba ta fahimci wannan. Amma aka ce in namiji, amma da mace za ta makance kuma tana da damar aikin haji, to ita inda kurum za a ba ta dama cewa lallai ta tafi idan mijinta yana da dama ko tana da dama ta biya wa mijinta, an gane ko? Ko shi ma yana da dama ya biya, shikenan ya mata jagora ta tafi. Amma ita in an nemi mijinta an rasa a wajen ta tafi aikin haji, kuma ga ta makauniya, to aikin haji ya tsara a kanta. Za mu yi karatun yana nan zuwa insha Allah. Shi yasa na so mu yi wannan karatun. In aka adana wannan silsilar, wannan ƙasar din Allah da ko wannan sidin ko na audio ko na video, da yardar Allah zai yi wa har yara mu jikokin mu masu zuwa zai musu amfani. Wanda duk zai aikin haji da zai samu wannan silsilar ya sa a bidiyo ya ta kallo, in Allah ya zai masa fa'ida a harkokin aikin haji. In Allah ya taimake mu mun gama haji zuwa ƙarshe. Yau shafi 54 ne da huɗu. Ina fatan Allah ya ba mu iko mu yi su gaba ɗaya. Eh, Allah ya ba mu iko mu yi su gaba ɗaya. Daga littafin al-Mudawwanatul Fiqh al-Maliki wa adillatu. Yau, a ji wannan ko? Aha, ya ce wa sahihu. Yace bakara mara Nabi sallallahu alaihi wasallama, hakika annabi sallallahu alaihi wasallama kaga yayi umarni man mana'ahu mani'un, wanda wani abu na hanawa da ya hana shi zuwa aikin haji, sai kuma wannan abun ya kuce shekara mai zuwa, to ya umarce shi min itmamil hajj, cewa ya cika hajjin nan nasa. Ba da an bada'ahu, bayan ya riga ya fara shi, matsala ta zo, to amarahu bil hajji fil aam alladhi yali, Allah ya umarce shi ya aikin haji a shekarar da take biyowa, min gairi ta'khirin, ba tare da yayi jinkiri ba, kai ya jinkiri. Wa hadha yadullu ala annahu wajibun ala fawri. Wannan yana shiryarwa abu da cewa zuwa a yi aikin haji da an samu dama to wajibi ne da gaggawa, da gaggawa. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fara ma a cikin hadisi wanda Imam al-Bukhari ya fitar da shi, ya ce man arada al-hajja falyata'ajjal, ko kuma mai sharhin Bukhari ne ya ambata a cikin sharhin Fathul Bari, an duba juz'i na 4 shafi na 368, ya ce man arada al-hajja, wanda duk ya nufa aikin haji kuma yana da dama, ga dama ta samu, ya nufa za shi kuma falyata'ajjal, maza ya gaggauta ya tafi je ya aikin haji. Kaga wannan ya nuna ana neman mutum ya yi aikin haji alal fauri, da gaggawa da ya samu dama. Allah subhanahu wataala ya taimake mu. Wal qawl al akhar, amma wata magana daban inda ulama'ina, a wajen musu malaman namu, cewa annal hajj yajibu ala tarahi, cewa hajji tana wajaba ne amma akan a hankali a hankali a hankali a hankali. Ka samu dama, amma dai gaskiya da ka samu akwai gidan da kake zaune din ya lalace yana zuba, da kaga hadari sai hankalinka ya tashi, kuma a cikin kunci kuke, ko akwai inda za ka ɗan ƙara ɗan yalwata ɗan wurin zama ɗan kaɗan, an gane ko? Kuma kana zuwa wajen neman kuɗin nan, to an samu wata ƴar kujajariyar mota haka za ta kai riƙa kai ka wajen neman abincin nan kullum, an gane ko? Akwai wani doki da ka samu zai taimaka ma wajen zuwa neman kuɗin nan, ko wani jaki zai taimaka ma wajen zuwa neman kuɗin nan, amma kuma in za ka saye shi sai ka ɗan tsakuri an ga ɗan kuɗin guzuri, sai ka ɗan rage ɗan kuɗin guzuri, amma kuɗin hajjin yana nan, an gane ko? To wasu suka ce to kenan ya zama haka, tun da dai so kake ka ƙara ƙarfafa harkar gaba ɗaya, an gane ko? To ka ɗan jinkirta ka ƙara shiri sosai.
Ya ala tarafi kenan. Ka samu damar aikin haji, amma in wasu abubuwa sun dan bujiro, kana son ainihin ka kawar da su, to ala tarafi ka dan jinkirta, ka ƙara ƙarfafa tanadinka, sannan ainihin ka je ka aikin haji. Ina fata an gane. Duk kowa kuma yana da dalili akan haka.
Wato malam ba Ba a dai buƙatar mutum ya je ya bara.
Wala ya samu na'am. Ba ai ba sama. Ai shi ne dalilin da aka ba da dama ƙara shiri. Ai ba ai shi ne ibtida. In dai mutum ya samu damar cikakkiya, to ba a son ya je ya yi ta abubuwa, wannan ba daidai ba ne. Yawa, ba daidai ba ne. Wala ya samu almustati'u lil hajji ala ta'khir sanatan aw akthar. Shine waɗannan malaman suka ce wanda ya samu damar ya je ya aikin hajji, amma sai ya yi jinkirta, bai je ya aikin hajjin ba shekara ɗaya, shekara biyu, shekara uku, ya kamata ce diya ya yi, amma ya yi jinkiri ɗaya, biyu, uku, suka ce ba zai yi laifi ba, wanda bai yi laifi ba, amma kada ya wuce shekara 3. Za ku ji dalili. Kada ya wuce shekara 3. Yau illa an ya khafar bawat, sai dai in ya ji tsoron aikin haji za ta tsere masa. An gane ko? Aikin haji zai tsere masa likibar sinnihi, saboda shekarunsa suna ƙara yawa, ƙarfinsa yana ƙara raguwa. Saboda shi aikin haji, gaskiyar magana, ba za a ɓoye wa duk wani mai niyyar zuwa aikin haji ba, yana buƙatar ƙarfi, yana buƙatar ƙarfi, yana buƙatar lafiya, yana buƙatar kuzari a jikinka. A lokacin da mutum yake cikin talaɓuwa, a lokacin da mutum yake cikin larura mai nauyi, fi sabilillah ba za a ɓoye masa ba, zuwa aikin hajji zai iya zama matsala a kansa. Bare yanzu da duniya ta yawa. Da can zamanin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, da ya aikin hajji ya yi da mutum 120,000, 100,000 da mutum 20,000 ya yi aikin hajji da su. Ana ganin da yawa da yawa. To yanzu zancen da ake yi, an ce abin da suke faɗa, masu aikin hajji da suke zuwa daga ƙasashen duniya mafi karanci sama da miliyan 3, mafi karanci ba iya abin da suke faɗa. Amma ana cewa in ana haɗawa da waɗanda suke na kusa-kusa, haurowa suke shigo kurin daga gefen ƙasashensu da kuma 'yan ƙasar da suke silalewa ba a musu izini ba su je su yi, aƙalla wajen mutum miliyan 5 ne ake aikin hajji da su duk shekara. Aka ta mutum miliyan 5 a waje guda, ka san magana ba karama ba ce ba. To idan mai rauni ya shiga wannan rintsin, za ta kwashe da lafiya? Ba ta kwashe da lafiya ba. Saboda haka aka ce idan mutum zai aikin hajji, Allah ya gani, ba za mu koye masa ba a wajen bita, ba ma koye musu gaskiya muke faɗa musu cewa sai fa ka yi tanadi, kana da lafiyar ma sai ka dinga motsi. An gane ko? In za mu tafi aikin hajji mukan yi ƙoƙari mu riƙa dogayen tafiya a ƙasa. Eh, muna dogayen tafiya a ƙasa domin training har ya wuce kama training sosai.
Zama kamar training.
Eh, a yi ɗan tsalle, a yi a hau a sauka, an gane ko? A hau bene a sauko, a hau bene a sauko, saboda jikinka iya saba, gaɓoɓi da saba, saboda aikin da za a, gaskiyar magana aiki ne da yake buƙatar motsi. Yau ina fata a riƙe mu wannan. Yau
Duk shekara suna rage adadin yawan ƙasashen da suke zuwa.
A ba rage.
Ba rage.
Ai ba rage, ba rage. Sai dai in ƴan laruransu sukan sa su ce in an ba ku 100,000, to wata shekara yanzu a ce muku 80,000 za ku kawo, saboda muna da wasu shirye-shirye, amma in an gama za a sake ku. Ina fata an gane. Yawa, kamar yadda aka yi shekarun da suka wuce. Yawa, amma yanzu wurin ya fara yalwa, kusan suna saki yanzu ana zuwa umara ba da baibayi yanzu. To aikin hajji ma ana sa ran nan gaba kaɗan zai zama ba da baibayi, saboda an yalwata fiye da ake. Da mun zuwa umarar da muka yi, wani ƙari da aka yi na masallacin haramin Makka, to abin da wannan ƙarin zai ci kusan ya kai fiye da rabin duk abin da da masallacin yake ci. A da azumin da muka dawo din. So da kaga ai ana aiki. Yawwa. Aha.
Wato malam, farkon aikin hajji ne wanda manzo Allah ya yi da mutum 120,000.
120,000. Eh, ran da ya yi tsaya a filin Arafa ya tsaya da mutum 120,000.
Na.
Daga nan kuma kullum abin yake karuwa har zuwa yau mutum wajen mutum miliyan 5 suna aikin hajji a lokacin guda. Nan gaba kuma Allah kaɗai ya san iya abin da zai faru, saboda yanzu an faɗa da masallacin a lokacin guda mutane miliyoyi ne za su yi ɗawafi a lokacin guda, saboda bayan filin Ka'aba to gefen masallaci daga ƙasa kaf yanzu sun lalace sun gyara shi, yanzu za a yi yin ɗawafi a ƙasa. An gane kuma na kamar nan ne ƙwaryar cikin Ka'aba, kamar ka ce nan abin kyamara nan shine Ka'aba, da sai iya nan ne kurin ake ɗawafi.
Yanzu filin rijiyar Zamzam malam duk an haɗe.
A ya ana magana dina filin, a yanzu dina filin wajen dawafi yanzu. An gane ko? To yanzu abin da aka yi, kamar ka ce cikin makarantar nan, cikin makarantar nan yanzu a ce ai ya ke ta kewaye nan wajen, to da sai sallah kurin. To amma yanzu an yi dabaru, duk ginshiƙan ciki to an kawar da su, an gane ko, an gyaggyara, an yi abubuwa, sai ya zama wajen yana da faɗi yanzu. A cikin masallacin ma yanzu za a iya yin dawafi, kuma kuna dawafi kuna kallon Ka'aba, wanda da babu wannan.
Ƙwarai babu.
Sannan hawa na ɗaya za a iya hawa kuma ku yi dawafi, an gane ko? Sannan hawa na biyu can wani magigin fili ne ya kewa, shi ma za ku je can za a yi dawafi a can.
Yanzu wannan tsohon gidan na turki da suka yi yana nan ko ya?
Yanzu suna nan suna ta kawo da shi yanzu.
Inna lillahi.
Suna nan suna ta kawo da shi.
Ko ya dandali.
Duk suna nan suna ta kawo da su yanzu waɗannan abubuwa.
Subhanallah.
Saboda yalwata shi ne wannan ƙasa, a yalwata ƙasa. Alo, saboda haka wannan abubuwan za su ba da yalwan nan gaba. Akalla wata miliyan 10 ake son su yi aikin hajji shekara wannan aikin da ake. Aha, ina kun ji wannan ko? Cewa wanda ya iya jinkirta idan yana tsoron shekarunsa, shekaru suna zuwa, to in yana jin tsoron shekarunsu to ma zai gaggauta ya je yi. Saboda abubuwa. Aw maradihi, ko yana da wata rashin lafiya, yana tsoron dan lokaci mai zuwa rashin lafiyar nan za ta haɓaka, to ya yi ƙoƙari ya je ya yi aikin hajji. Fa innahu yata'ayyanu alayhi al-isra'u ila al-hajj wal mubadara. Yanzu ana buƙatar lallai ya gaggauta zuwa aikin hajji, ya yi gaggawa ya zuwa ya je ya yi. Wa ya samu ala ta'khiri hina idan, yayin nan zai yi laifi in ya jinkirta yi. An kana mustati'an, in yana da iko amma ya ƙi je yi, to zai laifi, zai laifi. Wa hujjatu hadha al-qawl, wa hujjatu hadha al-qawl, hujjar masu wannan zancen, anna al-hajj furida fi sanati thalithati lil-hijra. Shi aikin haji an wajabta aikin haji a shekara ta 6 daga hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda aka sani, la ilaha illallah Muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam, shiga musulunci daga ran da aka yi wa manzala wahayi a kogon Hira, tun daga ran nan ake shiga musulunci da kalmar la ilaha illallah Muhammadur rasulullah. Sallallahu abin da ake nema kenan mutum ya zama musulmi. To ana haka, ana haka har shekara 10 ba a neman komai a gare ka illa kuran la ilaha illallah Muhammadur rasulullah. Duk musulmin da suka mutu ana Makka shekara ta 10, iya aikin da suka kenan na musulunci, la ilaha illallah Muhammadur rasulullah. Amma a shekara ta 10 aka yi Isra'i da Miraji da manzon Allah sallallahu alaihi, ina fata an gane. To da aka Isra'i da Miraji da shi bayan rasuwar Khadija da Abu Talib, an gane ko, da aka dawo aka Isra'i shi, to da aka Isra'i da shi, to shine sai aka bayar da sallah. Yanzu rukunan musulunci suka zama biyu. Ina fata a gane wannan, yana da muhimmanci sanin wannan shi kasa tarihi. Yauwa, shekara ta 10 ya zama an ba da sallah. Kaga yanzu rukunan musulunci guda nawa kenan? Biyu. La ilaha illallah Muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai kuma salloli. To haka aka yi shekara 3 aka yi ana sallah a Makka. Ina fata an gane. To za ka yi umarni a yi kaura a koma Madina. To an je shekara ta ɗaya, shekara ta biyu, kaga shekara nawa kenan bayan saukar da sallah? 5. Shekara ta biyu sai aka saukar da azumi. An gane, kaga yanzu rukunai sun zama uku. To a wannan shekarar ta biyu, an gane ko, bayan an ba da ainihin azumi, to a wannan shekarar kuma to sai aka ba da wajabcin zakka kuma.
Kaga yanzu rukunai sun zama huɗu kenan. To tun daga shekara ta biyun nan, to haka aka yi ta yi rukunan musulunci guda huɗu ne, aka ta yi, aka ta yi, aka ta yi. To shekara ta uku ba komai, shekara ta huɗu ba komai, shekara ta biyar ba komai, shekara ta shida to shine ainihin aka cika rukunan musulunci guda biyar, aka kawo aikin hajji. Ina fata an gane. To hujjar waɗanda suka ce ba dole ne daga lokacin da aka ainihin hajji ta waje ba a kanka kana da dama sai ka je ka yi ba, an gane, shine wannan abu da aka faɗa cewa an saukar da wajibcin aikin hajji shekara ta shida, amma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bai je yayi aikin hajjin ba shi sai shekara ta 10. Ai sai shekara ta tara ma ya ce a je a yi, ya naɗa Sayyidina Abubakar Siddiq ya yi amirul hajji. Ina ba da gane, kaga daga ran da aka wajabta ta da ran da aka je aka fara yin ta shekara nawa? Kaga shekarun da yawa, shekara 3, shekara 3, shekara ta shida, shekara ta tara. Ina ba ta gane. To da ka ainihin aka ce babu laifin shi kuma za ta zama bai yi ba sai shekara ta 10. Kaga bayan shekara 4 da wajabta aikin hajji sannan Annabi Muhammad yayi. Zama shi kuma kullum yana yin abu wanda shine mafifici. Allah yana zaɓar masa abin da shine mafifici. Saboda haka aka ce ashe ɗan jinkirin babu laifi. Ina wata an gane, da da laifi da ba a bar manzon Allah ya yi jinkiri an wajabta aikin haji kuma ba a je an yi masa shekara ta 10. Ina fata an fahimci wannan. Yau ba a riƙe mana wannan, yana da muhimmanci a riƙa jin wannan. Wato yana daga abin da yake sa mutum ya gane karatu duk inda ya tashi kuma zai iya magana karatu a ko'ina ne. Za ka iya magana karatu saboda kana da goyoyi da dalilai da kaza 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 kaza. Yawo wal qawl, saboda haka kaji, saboda haka shekara ta shida aka wajabta aikin haji, amma walam ya hujja Nabi sallallahu alaihi wasallam illa fi sanatil ashr. Shi manzo Allah bai aikin haji ba sai shekara ta 10. Walau kana al-hajj wajiban ala al-fawri, da ko hajji wajibi ne akan gaggawa da za an samu dama, ma akhar Nabi sallallahu alaihi wasallam al-hajja, da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba zai jinkirta zuwa aikin hajji ba ila sanatil ashira, har zuwa shekara ta 10. Faman qala inna al-hajja yajibu ala al-fawri, amma wanda ya ce aikin hajji yana wajaba da gaggawa nan, magana ta farko yara yana ganin anna al-hajja furida fi sanati tasi'a, shi yana ganin an wajabta aikin hajji ne a shekara ta tara. Akwai ruwaya ta biyu kenan cewa an wajabta aikin hajji ne a shekara ta tara. An gane ko? A wannan shekarar ne kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Sayyidina Abubakar maza ya jagoranci a jiya ya amirul hajji. Ina fata an gane. Yau daga wannan shekarar ne ma da aka tafi aka yi Sayyidina Abubakar ya tafi, aka aika Sayyidina Aliyu lokacin da suratul Tauba ta sauka, aka ce ya bi Sayyidina Aliyu, ya bi Sayyidina Abubakar ya je ya faɗa. A wannan shekarar ne aka haramta wa duk wani arni, duk wani kafiri ba zai zauna a haramin Makka ba ila mil kiyamati. To shine shekara ta tara. Bi qaulillahi ta'ala, wannan ya tabbata ne da faɗin Allah subhanahu wataala kuma walillahi 'alan nasi hijjul baiti man istata'a ilayhi sabila. Cewa aikin hajji ɗin nan Allah ya wajabta wa mutane su je su yi shi, amma wanda ya samu dama. Wannan sura Ali Imrana suka ce ita ce farkon da ta sauka ta wajabta aikin hajji. Ina fata an gane. Sura Ali Imrana aya 97. Yawwa. Wa qad nazalat amul wufudi fi sanati tasi'a. Ainihin ita wannan ta sauka ne a shekara ta tara. Shekara ta tara wannan ayar ta sauka. Wallazi nazala fi sanati thalithati, abin da ya sauka kuwa a shekara ta shida, huwa qaulullahi ta'ala, shine faɗin Allah madaukakin sarki, wa atimmul Hajj wal umrata lillah. Ita wannan ayar, ku cika aikin hajji, ku cika umra, aikin umra lillah, saboda Allah subhanahu wataala. Wannan ayar ta suratul Baqara ta sauka a shekara ta shida, wato ita ce ta fara sauka, sannan shekara ta tara ainihin wacce kuma ta sauka. To wasu sai suka fahimci wannan cewa wajen ta aikin hajji ne a shekara ta shida. Saboda haka ainihin wasu sun ɗauki wannan, wasu sun ci a ita wannan ta faɗi dai a cika aikin hajji da umra da kafara, kar ka yi gurgu, Kar ka yi zurduwa. An gane ko? Saboda haka ba shi ne wajibcin aikin haji ba, aikin wajibcin aikin haji a shekara ta 9 ya sauka. Wannan maganganu ne na malamai, saboda an san tarihin duk abin da ya sauka na Qur'ani, an san yaushe ya sauka, a ina ya sauka, a kan wa aka saukar, a me aka saukar. Shine ma'anar ulumul Qur'ani da ake buƙatar 'yan makaranta bayan sun yi karatun Alqur'ani mai girma, sun haddace Alqur'ani mai girma, to ana buƙatar kuma su yi ulumul Qur'ani. Ga littattafan sunan da yawa, alhamdulillah. Ainihin lokacin da yau shekara 25 da na walƙa na walƙa na ga duk ainihin wato a cikin littafin da muke karantawa 'yan ƙanana, ni ban ga littafin ulumul Qur'ani ba. Na ga ƙaramin littattafai na fiqh, na ga ƙananan littattafai na tauhidi, na ƙananan littattafai na sira, na ƙananan littattafai na ainihin lugar Arabiya, an gane ko, na ga ƙananan littattafai na hadisi. Amma duk iya bincike da na yi da kuma tambaye-tambaye da na yi, ban ga ƙananan littattafai na ulumul Qur'an.
Na'am.
Wannan ce ta sa na yi littafi na Irshadu Subyan ila Mabadi'i Ulumil Qur'an, ya shirya da 'yan ƙananan yara ya zuwa sanin ƙa'idoji da farko-farkon abin da ya shafi ulumul Qur'an.
Na'am.
Yana nan ɗan ƙarami, yana nan a kasuwa, an buga shi ma'ana sayar da shi.
Na'am.
Kuma ya ba da fa'ida yara da yawa, Allah kaɗai ya san iya wanda suka fara sanin me ake nufi ma da ulumul Qur'an ta dalilin wannan littafin. Muna fatan Allah subhanahu wataala ya ba da ladansa ga waɗanda na bayar da hadiyar ladan littafin zuwa gare su. Eh, dama na ba da hadiyar littafin, duk ladan da za a samu na ce Allah ya kai ladan wajen mahaifina, Allah kai ladan wajen mahaifiyata, Allah kai ladan wajen uwar gidana wacce da ita muka yi gwagwarmayar neman karatun. Eh, Aisha, Allah ya rahama gare ta. Saboda haka Allah ce Allah ya kai ladan gare su gaba ɗaya. Eh, muna fatan Allah subhanahu wataala ya karɓa mana. Eh, wannan shine ainihin. To daga baya, bayan na yi wannan, wasu da yawa sun yi fara sa ganin ulumul Qur'an ta wannan littafin. To daga baya kuma na yi littafi na biyu, Irshadul Shubban ila Mabadi'i Ulumil Qur'an, shi kuma ainihin shiryar da samari ya zuwa sanin ka'idoji da farko-farkon abubuwan da suka shafi ulumul Qur'an. Shi ma yana nan dai na buga shi da kwamfuta, amma ba a buga shi yana kasuwa ba, sai dai yan uwa suna karɓa, suna ta photocopy sa, kuma yana nan a hannun yan uwa, wanda yake buƙata zai iya sa a yi masa photocopy insha Allah, ainihin zai amfana da yawa. To duk a ciki za a riƙa kallon yaushe ma aya kaza ta sauka, me ya dalili, musamman shi wannan nabi. A nan na kawo da yawa wasu ayoyi ma a ina suka sauka, kuma me dalilin saukar su, yaushe suka sauka, kuma ina fata an gane kuma akan wa suka sauka. Da yawa shi wannan jizi na biyu ya tattaɓo irin waɗannan abubuwa. Allah subhanahu wataala ya amfane mu. Eh, wato wannan shine ainihin malamai aka suka ce wa huwa la yadullu ala wujubil Hajj. Suka ce wannan ayar ba ta shiryawa a wajibcin aikin haji, wa inna ma yadullu ala wujubi itmamihi liman ba da fihi. Yana shiryawa ne a bisa cika aikin haji ga dukkan wanda ya fara, cika aikin umara ga dukkan wanda ya fara, karye wasa, lalle ya tabbatar ya cika irin yadda ake buƙata. A duba Zadul Ma'ad za ga wannan magana na Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, juz'i na 1, shafi na 213. A duba Mawahibul Jalil sharhi Mukhtasar al-Khalil, juz'i na 2, shafi na 473, za ga wannan ƙarin bayani akan wannan magana da muka yi na maganar ainihin waɗannan ayoyin guda biyu. Ina fata an gane. Allah subhanahu wataala ya taimake mu. To an fahimci wannan matsalar ko? Eh, aikin haji da gaggawa ake so a yi, ko kuma ya halatta a ɗan yi jinkiri domin a ƙara shiri? Yawwa, wannan maganganun da malamai suka kenan. Sai wata matsala tana da muhimmanci, masu kallo da masu sauraro su riƙe ta, yana da muhimmanci ƙwarai da gaske kuwa. Man mana'ahu abahu min al-hajj, wanda mahaifa guda biyu yana da su, akwai baba yana nan walidi, akwai walida tana nan, sai ka samu dama za ka iya zuwa ka yi aikin hajji, su kuma suna nan, ga shi kuzuranka da komai ka samu, ba za ka iya tafiya aikin hajji ba sai da izinin iyayenka, kamar yadda ba za ka je jihadi ba sai da izinin iyayenka. To kaza sai ka je wajen baba da baba kana neman izini, ka samu dama za ka je ka yi aikin haji, shi maka izini, sai mahaifiyar sai ta ce a ni ban yadda ka je aikin haji ba yanzu. An gane ko?
Na'am.
Da ya je wajen uban ma sai ce ban yadda ka je aikin haji ba yanzu.
To yaya matsayin wannan mutumin yake? To musulunci ya ba da ƙofa, ya ba da matsala. Shine shi ga yana za mu ya ce ma'a tarjihi ulama'ina, tare da rinjayar da zancen malaman, liqaulin bi wujubil hajji alal da cewa wajibi ne mutum in ya samu dama ya je da gaggawa ya aikin haji. An san mun rinjaye da wannan, mun ba zaɓa cewa a gaggauta a je a yau ko? To tare da wannan maganar, fa innahum yaquluna, to cewa su malaman namu suna cewa saboda girman uba, girman walidi akan ɗansa, girman walida akan ɗanta, to malamanmu na Malikawa masu nuna tarbiyya, masu nuna sanin ya kamata tsakanin iyaye da yaya, to sun rinjayar sun ce fa ina yaquluna cewa man istata al-hajja, wanda ne ya samu damar zuwa aikin haji, wa mana'ahu abawahu min al-hajji, sai mahaifansa guda biyu ko ɗaya daga cikinsu sai ya hana shi zuwa aikin haji, fa innahu yu'akhiru al-hajja min ajlihim, to jinkirta zuwa aikin haji saboda baba da baba. Ba ya ba ya jinkirta, baba ya ce karkaje, a bari yaro, ba ta ce karkaje, ha yaro bari ne, eh karkaje ya kuri. Wannan shine mafi rinjaye, ina fata an gane yamma. Yawwa, fa innahu yu'akhiru al-hajja, cewa shi ne jinkirta hajji din min ajalihim, saboda iyayensa guda biyu, an gane ko, al'ama zuwa wata shekara, wal'am alqadi da wata shekara, wato ya bari a wannan shekarar ya jinkirta zuwa aikin hajji nasa zuwa shekara mai zuwa. Fa in azina lahu, idan suka yi masa izini a shekara mai zuwa, an gane ko, shikenan lafiya kalau sai ya tafi lafiya ba matsala. Wa illa, idan suka ƙi masa izini shekara ɗaya, an gane ko, kharaja, yanzu ya iya fita wa lamlam ya azina lahu, ko ba sai mar izini ba, yanzu ya iya fita, bai laifi ba. Ina faɗa gane, bai laifi ba.
Na farko ya yi laifi.
Na farko idan suka ce karkace, in ya tafi ya yi laifi. Eh, kana kuma ai baba ya wuce nan, ai baba ta wuce nan, karkace karkace, shi ke nan magana ta kare, kada ya je.
Amma Shekara ta biyu ko ba su yi izini.
Ina faɗa gane. Amma shekara ta biyu ko ba su izini ba, to ya tafi. Ina faɗa gane. Yawwa, a duba Mawahibul Jalil, sharhin Mukhtasarul Khalil, juz'i na 2, shafi na 472, ya kawo wannan magana. Yawwa, wa idza qulna inna al-hajj yajibu ala al-fawr, idan muka ce haji yana wajaba da gaggawa, fa ma'anahu, ma'anarsa, anna al-mustati', cewa wanda ya samu dama, idza akhara al-hajj, idan ya jinkirta aikin haji, an awwal amin, daga shekara ta farko ɗin nan, istata'a fihi, wanda ya samu dama a cikin sa, kana asiyan bi ta'khir, yayi jinkiri, ya zama mai laifi saboda wannan jinkirin. Wa ala alqawli bi wujubi al-hajj ala tarahi, amma akan cewa ana so a jinkirta, an gane ko, to la yakunu asiyan, a wannan lokacin ba zai yi laifi ba. An fahimce da malam ya fitar can a magana farko, in an ce ya an samu dama a je aikin hajji, kai jinkiri, to idan mutum ya yi jinkiri to ya yi laifi. Amma idan mun ɗauki magana ta biyu cewa ala tarahi ne, ana son a ɗan jinkirta, to kaga dan ya jinkirta, mahaifansa sun ce kar ya jinkirta ɗin shekara ɗaya bai je ya yi ba, ina fata an gane, a shekara ta biyu ya kutsa ya tafi, kaga wannan hana wanda suka yi ba zai mar illa ba, ba zai mar illa ba, yanzu ya tafi. Yau wato abu ne biyu ya haɗu a nan, kamar an rinjayar da haƙƙin iyaye akan haƙƙin Allah, kuma iyaye sun cancanci haka, tunda Allah subhanahu wataala da ya haɗa bautarsa, ka duba girman manzon Allah sai zama akwai, amma duk inda Allah ya ce Allah, zaka ya ce manzon Allah.
Duk inda ya ce Allah zaka ji ya ce manzon Allah. An gane ko ati'u Allah wa ati'u Rasul yake cewa. Amma ku duba da ya zo wani waje sai ya yi wani abu ya ce wa Abdullah wa la tushriku bihi shay'a, sai ya ce wa bil walidaini ihsan. Wa qad rabbuka alla ta'budu illa iyyah, shi ma wa bil walidaini ihsan. Ku duba a nan duk girman bautar Allah da Allah ya ambace ta sai ce kuma amma kar ka manta wa da mahaifanka na gaba da wannan ka kyautata musu kyautatawa, shi ma shine ma'ana bil walidaini ihsana, ai ahsin bil walidaini ihsana, ka kyautata wa mahaifanka matuƙar kyautatawa. Ina fata yan ma fahimci wannan. Saboda haka kada a ce wai ai ga a bi abin da malaman suka fara dan ka kuɓuta na lafiya kalau. Allah subhanahu wataala ya taimake mu. Yawa. A saboda haka la menene kana asiyan bi ta'akhir wa ala qawli bi wujubi al-hajj ala taraqi la yakunu asiyan, ba zai zama mai laifi ba illa idza khafa fawat al-hajj li kibar sinni. Sai da in yaji tsoron hajji za ta tsere masa saboda girman shekarunsa, iyayen suna nan, ya nemi zai je aikin hajji, sai kuma ainihin suka ce a'a, shi kuma yana jin tsoron shekarar nan mai zuwa, shekarun da ba sun kai, yana jin tsoron kada shekarar nan mai zuwa ba ainihin ya kasa zuwa ya yi aikin hajjin nan, ko kuma wata rashin lafiyarsa da yake jin motsin motsinta yana jin kada shekara mai zuwa ba ainihin rashin lafiyar nan ta ambulo masa, an auna da an ce lallai akwai tsoron fa kaza kaza naka ya fara hawa, ya fara yawan da zai iya hana ka kuma yin wani abu nan gaba. Ina fata an gane. A irin wannan sai mutum kurum iyayen nasa sun ce kar ya je, amma sai keta ya tafi, to a irin wannan laifin ba zai laifi ba. Ina fata an gane. Yawa, ba zai yi laifi ba insha Allah. Saboda haka a kula da waɗannan abubuwa suna da matuƙar muhimmanci dangane da ainihin wato awar da shine aka ce rashin lafiya. Hikimatu mashru'iyatil Hajj, hikimar abin da yasa aka ce a je a yi aikin haji. A ina kallon za mu bar wannan haka insha Allah. Ainihin wato so nake awa ɗaya, eh, awa ɗaya, eh, sauran minti 3, saboda haka za mu bari insha Allah. Wannan shine wato sidin mu na farko ko kuma awon mu ta farko akan tarifin haji lugatan wasilaha, ina fata an gane, da kuma dalili na cewa aikin haji wajibi ne a Qur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi da kuma haduwar malaman duk duniya. Ina fata an gane. Sannan a cikin wannan sidin mun yi maganar cewa in an ce a je a yi aikin haji, shin sai an yi da gaggawa ko kuwa akwai buƙatar a ɗan yi ɗan jinkiri? Shin idan iyaye suka ce ka nemi za ka aikin haji, sai iyayen suka ce a kar ka je, to a bi su ne kai tsaye ko kuwa akwai yar magana? Duk mun ji waɗannan kalmomin kuma da ilimi daga wajen malamanmu waɗanda su ne ababen koyi. Ina fata an fahimci wannan. Sai da aka sai mu bashi haka insha Allah gobe da yardar Allah. Ina fatan ma da dama a ce duk kowa ya yi photocopy wannan ainihin karatun, ya zama karantawa muke a karance, kowa yana bi yana cira. Kai ma za ka iya zuwa ainihin ka tattauna da wasu, mu kuma za mu ajiye saboda yaran mu masu tasowa wanda mai yiwuwa ba za su gan mu ba, ba za su ji mu ba ainihin gaba da gaba. Insha Allah wannan sidin ya zama musu kamar suna kallon babansu gashi gashi, kamar suna kallon ainihin kakansu gashi gashi, kamar suna kallon, ina fata an gane, gashi gashi insha Allah.
Na'am. Ƙara
Allah subhanahu wataala ya taimake mu, Allah ya ba mu lafiya, Allah ya ba mu iko kammala wannan silsila da muka ɗauko ta aikin hajji daga farkon hajji zuwa ƙarshen ta insha Allah. Wannan kalmomi ke cewa ربنا اتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. اللهم إنا نعوذ بك من الهم والحزن، ونعوذ بك من العجز والكسل، ونعوذ بك من الجبن والبخل، ونعوذ بك من غلبة الدين وقهر الرجال. يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام، يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام، يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين. اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك وأغننا بفضلك عمن سواك. يا كاشف البلوى ويا أهل الثناء ويا لطيف بالعباد الطف بنا. اللهم أعز الإسلام والمسلمين.
وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم اغفر لحينا وميتنا وكبيرنا وصغيرنا وذكرنا وأنثانا وحرنا وعبدنا وحاضرنا وغائبنا وطائعنا وعاصينا. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.
وعلى آله
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام.